Shin kun san yadda wata tsohuwa 'yar shekaru 70 ta bayyana yadda matashi ya yi mata fyaɗe kuwa?
Sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Wata tsohuwa tukub mai shekaru 70 a duniya da ke zamanta a Abule Memode, Ijoko a jihar Ogun ta bayyana abin da ya faru tsakaninta da wani direba ɗan shekaru 25 ranar Talata. Tsohuwar ta labarta cewa matashin direban mai suna Wasiyu Bankole ya fasa ɗakinta ne kuma ya yi mata fyaɗe. Jaridar City Round ta samu labarin cewa Bankole, wanda mazaunin unguwar ne, yana cikin maye ne lokacin da ya shiga ɗakin tsohuwar misalin ƙarfe 11 na daren Talata. Rahoton ya bayyana cewa Bankole ya galabe ta ne yayin da take bacci kuma ya yi mata fyaɗe. Tsohuwar ta bayyana wa shahararriyar jaridar nan ta Punch cewa Bankole ya hana ta ta yi ihu ne ta hanyar rufe mata baki, da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta. A cewarta, mutumin Bankole ya shigo gidana ne da daddare, ya fasa cikin ɗakina, ya yi min fyaɗe, ya toshe min baki ta hanyar da ba zan iya ihu ba. Ni kaɗai ce ke gida a lokacin, mai haya ta bata nan. Na yi ƙoƙarin ƙwatar kaina amma ya galabaita ni, da ƙyar na samu yin ihu, kuma wasu suka ji sannan suka kore shi. Manema labarai sun tattaro cewa sai da ɗaya daga cikin maƙwabtan da suka ceci tsohuwar, Ayola Oluwasegun, ya buga wa matashin sanda a baya kafin ya rabu da ita. An ce shi ya kai ƙara ofishin 'yan sanda da ke Abado, kuma shugaban 'yan sandan yankin wato SP Kuranga ya jagoranci tawagar 'yan sanda domin kamo shi. Bayan kwana ɗaya da nemansa aka damƙe shi. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar DSP Abimbola ta bayyana ranar Alhamis a jawabin da ta saki cewa matashin ya tabbatar da aikata laifin. Ta ce a bincikenmu abin zargin ya tabbatar da aikata laifin, amma ya ce cikin maye ya aikata laifin. An kai tsohuwar asibiti domin a duba ta, amma kwamishinan 'yan sanda wato CP Kenneth ya ba da umarnin mayar da wanda ake tuhuma sashen CID domin ƙarin bincike da hukunci. A hirar da Bankole ya yi da wakilin Punch ya bayyana cewa lallai ya kwankwaɗi giya amma bai yi wa tsohuwar fyaɗe ba. Na rantse ban yi jima'i da ita ba, a cewarsa.
Waje.